أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun wuni cikin ni'imar Allah, wunin 23 ga watan Ramadan, shekara 1442 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Nawa kenan? 5 kenan ga watan 5, shekara ta 2021 miladiya. Domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani daga Suratu Yusuf alaihi salam, daga nan masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a birnin Bauchin Yakubu. Muna roƙon Allah ya ƙara datar da mu, mu kammala wannan sura, mu kuma samu albarkacinta da kuma dukkan Alkur'ani. Muna gab da kammala wannan sura, a yayin da yau za mu karanta darasi na ƙarshe da ya yi magana akan cikamakin tarihin Annabi Yusufu alaihi salam. Yau za mu karanta aya ta 101 da kuma aya ta 102 da yardar Allah. Idan Allah ya kai mu gaba kuma, sai dai mu ji abin da Allah ya rufe wannan sura da shi. Allah ka albarkace mu da albarkar Alkur'ani. Mai Allah maɗaukakin sarki ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Na'am.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك. وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي قد آتيتني من الملك. Allah maɗaukakin sarki ya ce Annabi Yusufu alaihi salam ya yi addu'a, ya ce, ya Ubangiji na, ni kan tabbas ka bani wani abu na mulki, wa allamtani min ta'wilil ahadith, kuma ka ilimantar da ni ilimin sanin fassarar mafarkai, fatirar samawat wal ard, ya kai wanda ka halicci sammai da ƙasa ta hanyar ƙagar halittarsu, ba ka kwafa a wurin kowa ba, anta waliyyi fi dunya wal akhirah, kai ne majibinci na a duniya ta da lahira ta, tawaffani musliman, ka ɗauki raina ina matsayin musulmi, wa alhiqni bis salihin, kuma ka sadar da ni da nagartattun bayinka. Zalika min anba'il ghaib. Allah ya ce wannan da ka ji labari ne daga cikin labarai na gaibu, nuhihi ilaik, irin wanda muke masa wahayi, irin wanda muke maka wahayinsa. Ma kunta wa ma kunta ladaihim, kai baka kasance tare da su ba, idh ajma'u amrahum, yayin da suka hada al'amarinsu waje guda, wahum yamkurun, alhali suna shirya makirci. Wannan shine cikamakon abin da Allah ya faɗa dangane da Annabi Yusuf alaihi salam, cewa Annabi Yusuf ya yi cikamakin rayuwarsa da yin addu'a. Bayan dukkan abin da yake so ya cimma a rayuwa ya cimma, ya cimma manufofin da ya sa a gaba na addini, sannan ya cimma manufofin da Allah ya sa zai cimma na rayuwa. Ya samu damammaki da yawa da Allah ya bashi daga cikin falalarsa, don haka yake mai da al'amarinsa zuwa ga Allah tare da tabbatarwa Allah cikan iko da kuma cikan dukkan falala, cewa dukkan abu mai kyau daga gare shi yanzu. Shi yasa ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, qad ataitani minal mulk, ai qad a'taitani, ka bani, min mulki Misr, mulkin Masar. Yau gashi komai a hannunmu yake, Wa 'allamtani min ta'wilil ahadith, kuma ka bani ilimi, ilimi mai yawa, ka bani ilimi na sanin littattafai, ka bani ilimi na sanin shari'o'i, gashi kuma ka bani ilimi ma na fassarar mafarkai. Fatirar samawati wal ard, ya Ubangiji na, wanda kai ne wanda ka ƙagi halittar sama da ƙasa ba tare da ka kwafa a wurin wani ba, shine fatir. Ma'anarsa shine wanda ya ƙirƙira da kansa. Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya yi, wato ya nufaci halittar sama da ƙasa, kuma bai taɓa da ba a taɓa yin samfurin irinsu, sai Allah ce bari ya yi irin nasa wanda ya fi kyau ko wanda ya fi inganci ko wanda ya fi nagarta. A'a, ba taɓa ba wanda ya taɓa yin dukkan halittar sama da ƙasa, ba a taɓa yin irinsu ba. Lokaci ɗaya Allah ya ƙagi kayansa kuma ya fara. Alhamdulillahi fatiri samawati wal ard. Shine ubangijin da dukkan yabo ya tabbata gare shi, wanda ya ƙagi halittar sammai da ƙasa. Shine ya ce anta waliyyi fi dunya wal akhirah, kai ne wanda kake jibintar al'amari na a nan duniya, kuma a lahira ma gare ka na dogara, kai zaka jibance ni. Idan aka ce babu kai, to bana da kowa, bana da komi. Idan kuma ina da kai, to in na ga dama in rasa kowa, in rasa komi. Shine anta waliyyi, kai ne majibinci na, na dogara gare ka, komi nawa mai kyau daga wurinka yake, komi da bana so ya same ni, kai kaɗai zaka iya kare ni. Inna waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitab kenan, Allahu waliyyul ladina amanu kenan, wallahu waliyyul muttaqin kenan. To ya ce kai ne majibinci na a nan duniya, kuma kai ne majibinci na bayan mutuwa. Don haka ya Allah, tawaffani musliman, idan ajalina ya zo, ka raba ni da wannan duniya alhali ina shaidawa ba wanda ya cancanta abota masa sai kai. Allah, ka ɗauki raina a cikin musulunci. Wa alhiqni bis salihin, kuma Allah ka sadar da ni da nagartattun bayinka, abokai daga cikin annabawa, iyaye daga cikin waɗanda na gada da annabta, da dukkan nagartattun bayinka. Allah ka haɗa ni da su. Allah ka haɗa mu da Annabi Yusuf. Allah ka sa muna cikin nagartattun bayin da Allah zai haɗa mu da shi a ranar kiyama. Shine wa alhiqni bis salihin. Ka yi addu'a akan Allah ya haɗa ka da mutanen kirki, shi kansa babban rabo ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana tahiya ka ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ya ce asaba kulla abdin salihin fis samawati wal ard. Wannan addu'ar taka sai ta shafi duk wani bawan Allah in dai nagari ne, ko a sama yake ko a ƙasa yake, sai wannan addu'ar ta shafe shi. To kaga wannan addu'ar tasa da ya ce Allah ya haɗa shi da su, amma muna fata Allah ya sa mu shiga ciki, don in ka zama cikin nagartattu to zaka haɗu da shi. Allah ka haɗa mu da shi. A ce yau ka tashi a ranar kiyama, Allah ya ɗaga darajarka, waɗansu suna tafiya zuwa wajen jama'arsu, kullu hizbin bima ladaihim farihun, wannan suna tafiya wurin nasu, wannan kai kuma a ce cikin annabawan Allah, fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, a ce su ne jama'arka, su suke addu'a Allah ya haɗa ka da su, Allah kuma ya zama ya haɗa ka da su ɗin. Akwai ni'imar da ta wuce wannan? Shine wa alhiqni bis salihin, Allah ka haɗa ni da nagartattu. Sai Allah ya ce zalika, wannan duk da kaji an fara tun daga farkon tarihin nan har zuwa yanzu, min amba'il gaibi, daga cikin labarai ne na gaibu wanda ba wanda ya san shi kuma ba wanda zai iya ba da shi a haƙiƙaninsa sai Allah. Nuhihi ilaika, gashi mun maka wahayinsa kyauta ka ji. Yanzu duk abin da muka ji a cikin tarihin nan, ina rantse muku da girman Allah ba mu yi komai ba na faɗan iyaka fa'idoji da suke ciki, kuma wallahi har za a tashi a bar wannan alƙur'ani ba za a gama ƙure ilimin da yake ciki ba. Kaɗan kawai muka ji, don Allah ya ce labarai ne na gaibu wanda kuma daga wahayin Allah ya fito. Ma'anan gaibu a nan shine wato abin da da baka sani ba kuma ya faku daga iliminka da ilimin wasu, sai Allah ya buɗe maka sai kai ka zo ka sani. A lokacin da kafin ka sani yana gaibu ne a tun da baka sani ba, bayan ka sani kuma fa ya tashi daga gaibu. To Allah yana kiran wahayi da sunan gaibu, saboda wahayi kafin Allah ya yi ai ba wanda ya sani.
Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri. Da baka sani ba, daga baya ka sani, ya zama gaibu kenan. Ana fahimta ko? Shi yasa Allah madaukakin sarki yake nuna mana cewa wato abin nan ilimin Alƙur'ani wato asalinsa kamar gaibu ne, tunda da ba a san shi ba, Allah ya sanar da mu shi, ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi. Shi yasa ce wa yaquluna laula unzila alaihi ayatun min rabbi faqul innamal ghaibu lillah fantaziru inni ma'akum minal muntazirin. Wa yaquluna laula unzila alaihi ayatun, kaga ayatun ai aya ce, Alqur'ani kenan, min rabbi, sai ce faqul innamal ghaibu, bai ce faqul innamal ayatu inda Allah kamar yadda yake cikin suratul Ankabut ba, sai ce faqul innamal ghaibu lillah liyadulla ala anna al ghaiba huwa al wahyi wa anna al ayati min al ghaib. Asalin ayoyin Allah shi ma gaibu ne, da ba wanda ya san su sai gashi an sani. Kuma shi yasa Allah ya ce wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai royan wahayi ba ne, duk abin da Allah ya saukar masa yana sanarwa. Don Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata. Ba abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye daga abin da aka bashi. Shi yasa ya ce wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin. Yanzu al ghaibu shine me? Shine wahayi. To nan da ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka, an gane ko? Muna maka wahayin gaibu. Gaibun shine wato ayoyin da Allah yake saukarwa. Shi yasa ba wanda ya san ayoyin Allah sai Allah, sai in ya saukar da su. Shine ma'anan alimul ghaibi fala yuzhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul. Ba wanda Allah yake buɗe masa ya gane wannan ilimi na ayoyi sai Ubangiji, sai wato manzon da Allah ya ga dama ya zaba, sai ya aiko wanda zai zo ya masa wahayi a karantar da shi, shi kuma ya karantar da mutane. Wa innaka latulqal qur'an min ladun hakimin alim. Shi yasa kuma da Allah ya ba da ya ce wannan sai ce wa ma kunta ladaihim, abin da zai saka tabbatar gaibu ne. Yanzu gashi kana ba da labari, ai Yusuf yayi kaza, ai falamma dakhalu ala Yusufa, ai Annabi Yusuf yayi kaza, ta ina ka sani? Kai kana wurin ne? Allah ya ce wa ma kunta ladaihim, kai baka wurin. Iz ajma'u amrahum, lokacin da suka gama shirya al'amuransu, sun gama daidaitawa, conspiracy ya cika, wahum yamkurun, suna shirya makirce makircen su, baka wurin, amma gashi kana ba da labarin wane yayi kaza, wane yayi kaza. Inda ba Allah ya ga maka ba za ka sani. Haka Allah yake yi. Da ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam tarihin Annabi Musa, sai ce ka ji tarihin nan da aka baka, wa ma kunta bi janibil gharbiyyi id qadayna ila Musa al-amra wa ma kunta min ash-shahidin. Lokacin da aka kira Musa nan baka wurin fa. Da ya ba da labarin na Maryamu, sai ce kazalika naqussu alayka min al-ayati wadh-dhikril hakim. Sai can a baya Allah madaukakin sarki ya ce wa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryam wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Lokacin da ake tattaunawa wa zai reni Maryam, wa zai ɗauke ta, kana wurin? Allah ya ce baka nan. To shi yasa ya ce wa ma kunta ladaihim idh ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Lokacin da suka shirya al'amarin su, sun shirya za a yi makirci kaza, za a yi kaza, duk wannan baka nan, amma gashi Allah ya gaya maka. Allah ka ƙara mana ilimi mai amfani. Waɗannan ayoyi su ne ayoyinmu na yau, saboda akwai darasi mai yawa. Da farko ga 'yan fa'idoji da za mu fahimta a cikin wannan kafin jigon darasin. Jigon darasin shine a yau Allah ya ce Annabi Yusuf ya yi addu'a, ya ce rabbi kad ataitani minal mulki, ya Allah ka bani mulki. To wani irin mulki ne ka Annabi Yusuf ya yi? Sannan menene za mu iya bincikowa a irin tsarinsa na gudanar da mulki? Sannan me da me ya samu ya cimma a iya lokacin da ya wannan mulki har ya zo yana addu'a a ƙarshen rayuwarsa? Me ya cimma da yake ji ya gama har yake cewa Allah ya ɗauki ransa a cikin musulunci? Wannan zai zama babban darasi mai amfani ga duk wanda zai yi siyasa ko aka ba shi amana ta shugabanci. Idan zai ɗosana daga hasken annabta, me zai koya daga abin da Annabi Yusuf alaihi salam irin tsarin gudanar da mulkinsa? In ka karanta Ƙur'ani za ka ji mulkin Annabi Suleiman, can gaba ka ji mulkin Annabi Yusuf, can gaba ka ji mulkin Annabi Suleiman, ka ji mulkin Annabi Dawud da babansa. Duk irin wannan yana da kyau duk wanda aka jarrabe shi da wani abu na mulki to ya koma Alƙur'ani ya koya, ya ji yaya annabawa suka yi mulki irin nasu.
Don su ma annabawa da yawa daga cikinsu sun yi mulki. Faqad ataina ala Ibrahim alkitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Da yawa daga cikinsu sun yi mulki. Wani irin mulki? Ya suka gudanar da nasu? Ya suka ci nasara? Ba abin da zaka koya ka ci nasara kamar abin da zaka koya a wurin annabawa. Ulaika alladhina hadahumullah, ulaika alladhina hada Allahu fa bihudahu muqtadi. Allah ce kai koyi da irin shiriyarsu. Da farko muna fahimta a nan cewa duk mulkin da Allah ya baka, Allah ya san maka ne. Shi yasa ya ce rabbi qad ataitani minal mulki. Wannan min in tab'idiyya ce, yana nufi duk mulkin nan fa Allah ka dan san mun ne. Asalin almulkul mutlaq yana hannun Allah ne, absolute sovereignty yana hannun Allah. Shi yasa Allah ya ce qulillahumma malikal mulk. Mulkin ma kai ne mai mulkin, kai ne mai mallakar mulkin. Ba masu mulkin kawai ba, har da mulkin kansa Allah shine mamallakin mulki. Don haka in zaka nemi mulki, ka nema a wurin Allah. Kuma duk abin da Allah ya baka, ka risina a gaban Allah, kar ya sa ka ji wato gatrasa, ka ji cewa kai yanzu ka kai kaza. A'a, akwai malikul mulki, akwai mamallaki shi kansa mulkin. Shi yasa ya ce rabbi qad ataitani minal mulki. Sannan ya risina gaban Allah saboda ya san wannan mulkin ɗan kaɗan ne. Mulkin lahira shine babban mulki a wurin ɗan adam. Amma nan ka dukkan bayin Allah, duk talaucinka, duk ƙasƙancinka, duk musakancinka, idan Allah ya baka aljanna, za ka yi wani irin mulki, irin mulkin da ba wani mai mulki da ya taɓa irinsa a duniya. Allah ya ce inda za ka leƙa aljanna za ka ga mulki. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ce duk wanda ya leƙa aljanna zai ga mulki, mulki na ƙasaita irin wanda baka taɓa ganin irinsa ba. Duk ɗan aljanna za a naɗa shi mai mulki ne. A sa mala'iku suna maka hidima, ba wani mutum da aka taɓa sa mala'iku suka masa hidima. Wanda ya fi kowa mulki a duniya, wanda ba za a taɓa samu wanda ya mulki irinsa ba, mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, shine mulkin Annabi Suleiman. Amma shi ma mulkinsa ya tsaya akan mutane da aljanu ne da tsuntsaye. Amma in ka je aljanna, mala'iku ne za su rinka maka hidima. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salam. Saboda haka ka yi ƙoƙarin neman wancan mulkin. Mulkin duniya komin yanda ya kai akwai cikas a ciki. Shi yasa ya ce minal mulki. Wanda ka rena, wanda ba kowa ba, sai ya ci maka mutunci, kuma wallahi ya kwana lafiya. Sai kaga wanda zaka iya sa a fille masa kai, sai ka nemi a yi sulhu da shi, yana cin mutuncinka kuma ana bashi kuɗi. Saboda dole ne mulkin duniya haka yake. Kuma duk yanda kake sai wani yayi adawa da kai. Kuma kafin ka hau sai ka sha gumi. Kuma kullum in zaka kwanta sai ka rinka tuna ta yiwu fa wane fa, ta yiwu wane, ta yiwu wane. Mulkin lahira shine mulkin da in an shiga to an riga an shiga kenan. Fa'ida ta gaba ita ce, wato ana so mutum ya zama idan zai roƙi Allah ya rinka faɗan ni'imar da Allah ya masa, amma a tsakanin shi da Allah ma. Yanzu da yawa daga cikin masu mulki, in ka ji mutum ya ce ai Allah ke bada mulki ma wanda ya so, yana habaici ne ma wani cewa shi an bashi da haka a miƙa wuya. Ai Allah ne ke bada mulki, ai malikul mulki tutil mulku man tasha. Ko ya karanta daidai ko ba daidai ba, abin da ya dame shi. In ka ji mutum yana cewa Allah mai bada mulki, don haka ku miƙa wuya ku yi imani da Allah, to shi ya faɗi ne, a shi ya ci ne. Amma in shi ne ya faɗi sai ce an yi ba daidai ba, to abin da nan yake nuna mana shi ne, kai da kake kan mulkin ne za ka yi tsakanin kai da Allah, ka ce ya Allah kai ne mai bada mulki kuma Allah ka ban. To wannan ne zai sa ka rinka jin cewa kai ma kana ƙarƙashin sovereignty wani ba, kuma akwai wanda yake sama da kai. Ana fahimta? Kar ya zama kana riƙa faɗan irin waɗannan ayoyi kad ataitani minal mulki a cikin mutane, amma kai da Allah baka faɗa. Yanzu Annabi Yusuf yana yi shi da tsakanin shi da Ubangiji ne. Idh nada rabbahu nida'an khafiya. To kai ma ka bari in ka keɓe tsakaninka da Allah sai ka riƙa jan irin wannan aya, ba sai a rediyo ko kuma tsakaninka da 'yan jaridu ba. Fa'ida ta gaba ita ce, Annabi Yusuf ya ce tawaffani musliman, ya Allah ka ɗauki raina a musulmi. Kai ka san babban saƙon da ke cikin wannan shine musulunci baya da garanti ɗin tabbas wai dole zaka mutu a kai. Ka roƙi Allah kawai akan Allah ya sa tunda ka shigo kar ka fita.
Dukkan mu ɗin nan wallahi zukatanmu suna hannun Allah ne, yana juyawa yanda ya ga dama. Lokaci ɗaya zai iya juyawa wallahi ka ji ka fita a musulunci. Saboda musulunci alfarma ce Allah ya baka, kuma har yanzu alfarman tana ƙarƙashinsa ne. In ya ga daman baya so ka mora sai ya ce ka fita. Saboda addinin nawaye, inna dina inda Allah al-Islam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji ya ce, ya ku bayina, kowa batacce ne sai wanda na ga dama na shirye da shi, fastahduni ahdikum, ku nemi shirya a wurina in shirye da ku. Shi yasa Allah ya koya mana mu rinka ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Ya Allah, bayan ka shirye da mu kar ka sa mu bata. Shi yasa ya ce ya Allah, har in mutu ka tsaya ka sa in zama a ciki, kar ka yadda ka ɗauka wai an gama. A ai mu kawai muna jiran, ai ni jiya na yi mafarkin hurul ayn ma. Wani ya ce ai mun je cikin aljanna zan baka abu kaza. Irin wannan raha din, in mutumin da yake jin tsoro sosai cewa yana roƙon Allah ya sa ma ya ma kamu ya tabbata a musuluncin, ba zai yi irinsu ba. Ballantana wani har ya izgili. Haka mu kula sosai, mutum ya dage da addu'a Allah ya sa ya cika da imani. Cikawa da imani ba garanti ba ne wallahi. Fa'ida ta gaba ita ce ya ce tawaffani musliman, Allah ka ɗauki raina a musulmi. Wannan ya sa malaman tafsiri sun ce wannan maganar tasa tana ɗaukan magana ce mai harshen damu. Shin ya faɗa ne yana addu'a akan cewa yanzu tasa ta ƙare, yanzu yana jiran mutuwa ne, don haka ya Allah ka sa mutuwa ta zo a cikin musulunci? Ko kuma a'a, yanzu ya gaji da mulki ne, ya gaji da duniyar, shi yanzu ya ji cewa yana sha'awar haɗuwa da Ubangiji, don haka ya Allah ka ɗauki raina a musulunci kawai in je mu haɗu, na gaji da duniyar nan, aikin da zan yi ai na gama ya Allah, don haka a ɗauki raina in mutu. Yana fatar mutuwa ne ke. Ana ganewa? Wanne ne ɗaya daga cikin waɗannan? Ko kuma a'a, wato ya yi ne saboda wato mutuwar ta zo ne sai ga mala'ika, kamar yadda ake ba wa kowane annabi zaɓi, shine sai ce ah lokaci ya yi ne, sai wannan addu'a kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo cikawa sai na ce Allahumma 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 gfirli wa alhiqni bir rafiqil a'la. To shi ma lokacin ya ga mala'ika ne sai irin wannan addu'a don a tafi. Kun gane ihtimali guda uku? Wanne ne ɗaya? Duka malamai sun faɗa. Waɗansu sun ce lokacin da ya zo ihtidar ne, ya gama aikinsa duka, yanzu ya zo kuma za a kwanta, za a huta, za a koma wurin Ubangiji. Shine sai wannan addu'a ya ce ya Allah a ɗauki raina a musulmi, na gode ka ban mulki, ka ban ilimi, na gode, sai cika da kalmomin godiya sai koma ga Ubangiji. Wasu suka ce a'a, ya faɗi haka ne wato a matsayin haka kawai yana addu'arsa, yana fatan yanda yake ɗin nan Allah ya sa a ƙare lafiya. Ya Allah ga mulki, ya Allah distractions ɗin da yake cikin mulki da yawa, ya Allah hidimomin jama'a sun yi yawa, ga kuma harkar addini, Allah ka sa mu gama lafiya. Shine ma'anar addu'ar, ba wai mutuwa ya gani ba. Wasu kuma suka ce a'a, ya gaji da duniyar ne kawai yake ce Allah ya ɗauki ransa. To wannan na ƙarshen shi da tafsirin Qatada. To shine malamai suka ce a da an halatta wa kowa in ya ji ya gaji da duniya ya yi addu'a akan ya tafi abinsa. In ka ji ka gaji. Ka san su mutanen kirki ba irin yanzu wani zai ce ca ban zama kaza ba, ca ga abubuwa da yawa nan ni ban yi ba, mutane suna ta yi. A'a, su annabawan Allah suna so su je su ga sun samu sakamakon lahira, saboda duk wannan duniyar Allah ce wal akhiratu khairun wa abqa, suna so su je su ga khairun din. To sai mutum ya addu'a ya ce Allah ka kashe ni kawai. Sai aka ce irin shi ne Annabi Nuhu alaihi salam yayi rabbi gfirli wal walidayya wa liman dakhala baiti mu'minan walil mu'minina wal mu'minat. To amma aka ce a shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Annabi ya soke haka. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim daga Anas dan Malik, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yatamanna yanna ahadukumul maut, kar wani ya yarda yayi fatan mutuwa, lidurrin nazala bihi, saboda wata cuta da ta same shi, ko damuwa ko bakin ciki ko tasku na rayuwa ko abubuwa sun ci kumurɗe masa, sai ce shi gara masa ma ya mutu, Allah ka kashe ni in huta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya hana haka.
To sai ce fa in kana labudda mutamanniyan, in abun yayi tsananin da dole sai ka yi, to kar ka ce in mutu kawai, ka ce Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li, ya Allah idan rayuwa ce tafi mun alheri ka bar ni in ci gaba da rayuwa. Wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li, ka ɗauki raina idan mutuwar ita tafi mun alheri, tunda baka san wanne ne yafi alheri ba. To ka ce kawai ka mutu idan rayuwar ce tafi alheri ba, ka ce ka ci gaba da rayuwa idan mutuwar ce tafi alheri ba. To in ka ga ka matsu ka kai bango, to sai ka yi irin wannan, sai ka bar wa Allah zaɓi. To in alheri ne mutuwar za ka tafi, kuma sai ta zo da sauƙi. Amma in kai da kanka ka ƙwaƙulo ta, to ka ga baka san yadda za ta zo maka ba. An fahimci wannan da kyau? Fa'ida ta gaba ita ce, ashe ba wanda ya san gaibu sai Allah. Zalika min anba'il gaibi nuhihi ilayk. Duk wanda zai ce maka akwai wanda ya san gaibu, ka saurari abin da Allah ya ce, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Kawai Allah ya ce ka ce musu duk duniya sama da ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Shikenan magana ta ƙare. An fahimta? To saboda mu takaita yanzu za mu shiga cikin rabbi qad ataytani minal mulki. Wa wani irin mulki ne Annabi Yusuf yayi? Annabi Yusuf a cikin 'yan shekarun da yayi, wanda malaman tarihi sun sassaɓa cewa shin mulki tenuwa na shekara nawa yayi. To amma dai dukkansu dalilin hasken Alƙur'ani za mu iya ciro abin da za mu gane nasarori da gwamnatin Annabi Yusuf alaihi salam ta samu ta cimma a mulki. Kuma wallahi duk wanda ya mulki ya samu ya cimma waɗannan, to lalle mulkinsa ya rabauta, kuma zai zama cikin wanda suka fi kowa nasara a mulki. To sai ku ji ko akwai wanda zai iya haɗa su gaba ɗaya. Abu na farko, nashru da'watil islamiyyati lil khasi wal 'am. A tabbatar da da'awar musulunci da wa'azi da dukkan abin da ya shafi haƙƙin addini, a fara tabbatar da shi ya zauna da gindin zama. Tabbatar da addini da farko. Wannan gwamnatin na Annabi Yusuf akan ruhin me aka gina ta? Akan addini da aƙida da imani da Allah, da shi ya fara tun yana cikin kurkuku dama Allah yake ta faɗa da maganar tauhidi da maganar aƙida. Haka da aka naɗa shi, haka yanzu kaji har ƙarshe zai bar duniya ma, rabbi kad ataitani minal mulki. Duk al'amarin yana ce na Allah ne, don haka gwamnatin ta Allah ce. Ma'anarsa shine, shin kai ma a mulkinka kana ji cewa wannan mulkin kai yanzu wakilin Allah ne? Shine abu na farko. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya sanya mu mu zama wakilansa ne a bayan ƙasa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, huwa ansha'akum min al ardi wasta'marakum fiha. To kai ma in kana shugabanci ka rinka ji cewa waɗannan mutanen ba bayinka ba ne, bayin waye? Bayin Allah ne. To kana wakiltarsa ne, to kana yin musu yadda yake so kawai. Annabi Yusuf ya cimma wannan ko bai cimma ba? Da shi ya fara kuma da shi ya ƙare. Shi yasa Allah ya haɗa dukkan annabawa ce wa salamun alal mursalina, dukkan manzannin Allah aminci ya tabbata gare su, saboda sun fara da kyau kuma sun ƙare da kyau. Babban nasarar da Annabi Yusuf ya ci shine ya ci nasarar tabbatar da addini da kuma mayar da gwamnati ta zama gwamnatin Allah ne. Na biyu, Annabi Yusuf alaihi salam ya tabbatar da riƙon amana. Riƙon amana akan dukiyar al'umma, wanda duk harkar gwamnati bayan haƙƙin Allah kana gamawa da shi sai haƙƙin dukiyar mutane. Akwai wani abin da yake da muhimmanci a mulki saboda dukiyar da kake riƙe da shi? Babu shi. Saboda ma dukiya ba za a iya barinta a hannun kowa ba, shi yasa ma aka ce ai mulkin don kai ka wakilce su ka riƙe. To Annabi Yusuf ya kafa gwamnatinsa ne akan kiyaye amanar al'umma. Shi yasa shi da kansa ya ce ij'alni ala khaza'inil ardi inni Hafiz. Yace zan riƙe amana. Ya cika wannan amana ko bai cika ba? To duk wanda ya zama wato Allah ya ba shi riƙon mutane ko mutum biyu ne, abu na farko da zai tambayi kansa shine hal huwa Hafiz?
Shin zai riƙe amana? Kuma ita ce kalma ta yaudara da kowane ɗan siyasa zai fara faɗarta, ya ce zai muku amana. Farkon abin da zai ce a kansa ya ce honest, trustworthy, transparency ko justice, equity, wace ce? To waɗannan kalmomi in ka faɗe su, kai ka faɗa ka manta ko? Satuktabu shahadatuhum wa yus'alu. Allah ya ce za a rubuta duk abin da ka faɗa kuma za a tambaye ka akai. Annabi Yusuf ya faɗa ya kuma cika. Kai ma da ka faɗa ka cika. Abu na uku da Annabi Yusuf ya cimma a gwamnatinsa shine mai da hankali da bayar da muhimmanci ga ilimi. Zai yi mulkinsa ne akan ilimi, kuma zai inganta ilimi, kuma zai yi komi ne bisa ilimi, ba zai yi abu bisa jahilci ran matsasau ba. Shi yasa tun kafin ya hau kujerar ya ƙarfafa wannan abubuwan guda biyu, da amana da ilimi. Ya ce inni hafizun alim. Haka duk wanda a cikin mulkinsa bai baiwa ilimi muhimmanci ba, to wallahi ba mulki zai yi irin mulkin nasara ba, zai dai taɓa nasa ya tashi. Amma ka baiwa ilimi muhimmanci, ilimin kanka kai kanka, da kuma ilimin al'ummar da kake jagoranta, saboda da shi ne za ku cicciɓi al'ummar taku zuwa gaba. Duk wani civilization da kaga a baya sun ci gaba, da ilimi ne suka ci gaba. Shi yasa shi ma yazo ya ce da ilimi ne zamu, da ilimi da amana, waɗannan abubuwa guda biyu su ne mulki. Inni hafizun alim wa zadahu bastatan fil ilm. Shi yasa Allah ya ce za a bashi mulki. Inna Allah astafahu alaikum, Allah ya zaɓe shi a cikin ku ne, a saman ku ne, saboda wa zadahu bastatan fil ilm, don ya fi ku ilimi. Don haka duk shugaban da bai ba wa ilimi muhimmanci ba, bai kama hanyar cin nasara ba. Abu na hudu shine adalci. Kun san amana daban, adalci daban. Amana ita ce ka riƙe kar a ci. Adalci shine ka raba yadda ya dace. Amma in ka riƙe kai baka ci ba, kuma baka bayar an ci ba, baka yi adalci ba. Sannan da ka zo bayarwa an ci ɗin, baka raba yadda ya dace a ci ba, shi ma baka yi adalci ba. Shi yasa Annabi Yusuf shi ya ɗora nasa akan amana, amma kuma da bayarwa. Sannan kuma wannan shi yasa ya ce shi fa ba zai dada zalunci ba. Ya ce ma'adallahi an na'khudha illa man wajadna mata'ana indahu inna idan la zalimun. Ya ce in mun yi haka mun yi zalunci, mu kuma ba ma zalunci. Don haka ka tabbatar da adalci, ka kuma yaƙi zalunci, kuma duk wanda zai yi zalunci ka take shi. Abu na shidda da Annabi Yusuf ya ci nasararsa shine raba arziki. A saki kuɗi kowa ya more. Kuma ka bawa wanda kake so da wanda baka so, da wanda yake son ka da wanda baya son ka, da wanda addinin ku ɗaya da wanda kuka bambanta a addini, da waɗanda suke da gata da marasa gata, kowa ya ci dividend of. Wannan shine irin mulkin Annabi Yusuf. Shi yasa muka je a baya Allah ya ce waja'a ikhwatu Yusufa, tun daga Kan'an suka ji labarin akwai arziki da ake rabawa, suka taso suka zo ƙasar Masar kuma aka raba har da su. Kaga za ka iya cewa ai ba su da haƙƙi a kansa, saboda sun zo daga nesa ne. To na nesa ma ya ji arzikin gwamnati ya taɓa, ba a dama da waɗansu, wasu kuma a can suna can suna mutuwa, ba san da abin nan, ba san ina aka sa a gaba ba.
Sannan bayan wannan kuma da suka zo, su ‘yan adawarsa ne, saboda sun nemi su ga bayansa ne. Ba kawai fa sun nemi a yi takara su kada kai ba ne, sun nemi su kashe shi ne gaba ɗaya. Amma duk da haka shi da kansa yana ce musu, ala tarauna anni ufil kaila, ya ce ku kanku ba ku ga inda nake cika mudu ba wa ku ɗin ma. Saboda haka dole ne shugaba ya saki hannu kuma ya cika mudu. In dai za a yi irin na Annabi Yusufu alaihi salam. Abu na gaba da Annabi Yusuf ya ci nasara a kai shine bayar da muhimmanci wa waɗanda suke da bukatu na musamman. A cikin jama'a da talakawa akwai waɗanda bukatarsu ta fi zama emergency. Akwai waɗanda bukatarsu za ka iya cewa sai daga baya. Duk wanda baya da tartibul aulawiyat, shine duba emergency cases da kuma mutanen da suke da special needs da waɗanda suke bukatan urgent attention, to wannan da su ake farawa a duk lokacin da ka zo bayarwa. Saboda duk shugaba a gabansa ya sani kai suna da yawa, amma su wane ne wanda bukatansu dole dole na yanzu ne? Ka tabbatar da cewa buƙatar mai lafiya ba ta kai ta marar lafiya. Ka tabbatar da cewa buƙatar wanda zai iya tashi ya aiki da ƙarfi ba ta kai buƙatar musaki wanda shi bai da hannu ko idon da zai iya nema ba. Ka tabbatar da cewa buƙatar yaron da yake da gatan da za a iya bashi note kawai ya je a bashi kwangila ko a ɗauke shi aiki ba ta kai yaron da yake can ya gama makaranta, ga certificate ɗin ga shi ya ci, amma baya da kowa a gwamnati. Ka tabbatar irin waɗancan suna da buƙatar a kula da su sama da waɗannan, don wannan ko baka kula da shi ba zai kula da kansa ko akwai mai kula da shi. To Annabi Yusuf alaihi salam shi ya mai da hankali da irin waɗannan, su ne zawil hajatil khassa, waɗanda suke da buƙata ta musamman. A ƙasashe da suka ci gaba sun mai da irin wannan da muhimmanci, sukan yi ministry guda akan waɗanda suke da buƙata ta musamman, sai a je ana zakulo su, wanda in an bar su haka kawai ba wanda zai kawo su gaba ballantana a san su. Ta ina muka gano wannan a cikin Suratu Yusuf? Shine inda Allah Maɗaukakin sarki yake ce mana ‘yan uwansa sun zo sun ce, qalu ya ayyuhal azizu massana wa ahlana dur. Inda ba don sun san da cewa yana kula da alladina massahumud dur ba, ba za su faɗa ba. Suka ce mun shiga cikin mawuyacin hali, mun san kuma kana kula da masu irin wannan halin, shi yasa ya sauri ya ce a cika musu. Ana fahimta? Don haka kai ma in dai ka gane mutum yana da genuine case da yake buƙatar urgent attention, to da su ake farawa kafin a je sauran. Fa'ida ta takwas daga cikin tsarin mulkin Annabi Yusuf shine Annabi Yusuf ya yaƙi yunwa da fatara, saboda ba abin da yake sare kafar abin da gwamnati ta yi duka a daina gani kamar mutane in suna jin yunwa, da kuma mutum ya laluba ya ji ba ko sisi. Duk alherin da gwamnati ta yi, da za ta yi kwalta a ƙasa, ta yi kwalta a sama wa tsuntsaye, wallahi in mutum ya tashi bai karya ba, to wannan kwalta ɗin duk banza yake gani. Shi sa Annabi Yusuf alaihi salam ƙala tazra'una, ya ce mu tsaya a yi noma saboda a samu food security, don ya san duk abin da zai yi ba zai ci nasara ba sai an yi maganin yunwa. Saboda ta hanyar maganin yunwa za a magance ka ci na cikinka, sannan waɗanda za su yi noman sun samu sana'a, za ka keeping ɗinsu busy. Amma in ka bar mutane suna yawo haka kawai, ba su samu abin da za su yi ba. Matasa suna zazzare ido, yanzuruna ilaika taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min al-maut. Dukka tura su gona ka ce a koma gona. Qala tazra'una, kuma ka samar da hanyoyin da zai sa noman yayi sauƙi, kuma mutum ya ga yayi da gaske, kuma noman ya masa amfani. Yanzu a ƙasashenmu da yawa gwamnati za ta fitar da policies da yawa, in ka karanta a takarda za ka ce kai, wannan ana yi a shekara 2 za a rabu da talauci, amma wajen implementation da application sai gane duk shirme ne. Ba za a kawo masu amana a ɗora su a kai ba.
Sannan kowa ya zo aka rubuto takardar nan, iya bukatarsa shine ya je gaban shugaban kasa ko gaban gwamna a bashi approval kawai, a turo biliyoyin ya haɗiye su da bakinsa. Sai a ɗauki hotuna a ce gashi an ɗauki hekta 1000 an noma su gaba ɗaya, sai a je a nuna, a zo a kawo buhuna, a ce shugaba ya ja buɗe, ya ja yanka ɗan abin nan ƴar tsumma, shikenan ya tafi abinsa, ba a san me ake ciki ba. To Annabi Yusuf ba haka yi ba. In za a yi noman da gaske za a yi, wanda za a sa supervision da gaske, kuma a tabbatar da cewa mutum na ƙarshe da ake so ya amfana a ga ya amfana, ba kawai waɗansu a nan da suke sama waɗanda ba su san menene ma'anar lauje da ƙota da garma ba, ba san fassarar su da amfani su suke ta cin amfani. Fa'ida ta gaba ita ce Annabi Yusuf alaihi salam ya mai da hankali akan ɗaga economy. Saboda duk yadda za ka yi ka sa noma, ka sa waye, in baka yadda kuɗi zai rinka shigo wa mutane ba fa. So da ɗan adam in ya ci ya ƙoshi, ha, musamman matasan nan, in suka ba su abinci sun ci sun ƙoshi, to suna bukatan kuɗin da za su je kuma a biya a samo shi kuma wannan dole sai da kuɗi. To dole sai ka san yadda za ka bunƙasa tattalin arziki ta yadda mutane za su samu hanyar da kuɗi zai rinka juyawa. Annabi Yusuf alaihi salam ya mai da hankali da wannan cikin faɗin Allah ta'ala lokacin da Annabi Yusuf ya ce, wato da Allah ya ce waji ina bi bida'atin musja, saboda a rinka samun kuɗi yana juyawa. In kana son abu kai ma ka je zama akwai productivity, ku je ku yi sana'a, ku kawo wani abu naku, sai mu kuma mu baku, sai a rinka yin trade by barter. Amma gwamnati kawai ta riƙa watsa abu haka kawai ba tare da sa ido ba, to wannan zaka kashe economy. Sannan kuma duk abin da zai rinka sa mutane su ta ƙoƙari akan don su samu kai. Shi yasa ya ce wali man ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im. Ce gashi nan na ba da ayi abin nan, ayi rige-rige, duk wanda ya kawo abu kaza gwamnati za ta bashi ladan abu kaza. Da gwamnati za ta sa a cikin ku a ce duk wanda ya gama makaranta ya samu first class, automatic appointment a NNPC. Duk wanda ya samu second class, automatic appointment a FIRC. Ba ka kuke so ba? Duk wanda ya samu kaza, automatic appointment a kaza. Duk wanda ya samu abu kaza za a ɗauke shi aiki a gidan gwamna. Haka ake yi. Da a ce gwargwadon ƙoƙarinka yadda kanka yake ja, saboda gwamnati tana neman irinka, to sai a ce in ka kawo irinsa shine za a baka matsayi kaza, kuma a ga ana yi din da gaske, ba shine zai sa ku ta competition duk kowa ya zama ya ci ba. Amma yanzu wani ya je makaranta, an tura shi makaranta, ya ga wansa ya je ya gama ya dawo bai samu ba, wani ma ya je ya gama ya dawo bai samu ba, wani ya ja, amma ya ji labarin wani kuma da yaron na san wani fa gashi an nuna shi a TV ko an nuna shi a waya cewa an kama shi kidnapper ne. Ana hira da shi sai aka ji ya ce ai mun kama wasu mutane, nawa kuka karɓa? Miliyan 50. Sai ce la la la, a shaka ake samu? Wani bai yi sa'a ba ne, ni in Allah ya zan yi sa'a, ba shi ma sai shiga ba. Saboda abin da zai iya sa a samu kuɗi ta hanyar halal ba a buɗe musu ƙofa ba, amma hanyar da za a samu ta hanyar haram gashi ana ta watsa shi kana ji. Ai ba kowa ne in ya kalli wannan abun kai ka ɗauka wai in an ji ana interview da shi kowa zai ɗauka, oh, na jin tsoro yanzu yana hannun ɗan sanda. Wani abun da zai tuna sai ya ce cap, yanzu ina miliyan 50 ɗin wane, shi ma bari ya je karɓa, ya so daga baya a kama shi. Ba haka suka ce ba, uqtulu yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum, daga baya ba wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Suka ce ku je ku kashe shi, in yaso daga baya komai ma ayi. Zuciyar matasa galibi haka take, shi tsoron ƙarshen baya ji, amfanin farkon yake dubawa. Ku kuma kuna ɗaukar irin wannan kuna ta yaɗawa, ba ku san kuna daɗa kashe zukatan matasa ba ne. A ce an kama wani an karɓi miliyan kaza, sai ya tunani shi ba bai taɓa riƙe 100,000 ba, gashi ya je ana kiran an karɓi 50 million naira, da bai taɓa ganin su ba sai dai a figures. Shikenan, mutum nawa kuka kashe? Ya cewa kashe mutum 50, sai ce shi ma yana so ya fara koya. Allah ya tsare mu. Fa'ida ta gaba ita ce duk wanda yake so ya ci nasara a cikin harkar gwamnati to dole sai ya dama da yara matasa.
Kuma sai ya yi yadda zai buɗe hanyoyin da matasa za su samu sana'a. Wannan shine abin da Annabi Yusuf ya mai da hankali da shi. Wa qala li fityanihi ij'alu bida'atahum fi rihalihim. Duk abin da yake yi ba shi yake yi, sai ya sa wa matasa, ku je ku yi kaza, ku je ku yi kaza. Sai suka gane gwamnatin tasu ce, da su ake damawa. In za a bi kaza sai a ce ku ku je, ku ku je. Mata duk in aka tashi zanga zanga su waye suke yi? In za a fasa prison su waye suke yi? In za a kona police station su waye suke yi? In za a ce ba mu yarda ba su waye za su yi? In za a kawo gwamnati ma waye mai yi? To dole su suna jira, sun sa tabaransu suna haskawa su ga bayan an gama za a jawo su ko ba za a jawo su ba. To in ko ba a jawo su ba za su ce za su rama, kuma ta kife ba abin da ya dame shi, saboda baya da ko gwangwanin madara bai da shi. Don haka in za a fasa shago bai asara ba. Don haka dole ne sai ka jawo matasa kusa. Shine tsarin Annabi Yusuf alaihi salam. Wa qala li fityanihi, ya jawo matasa, ya sa su kaza, ya sa su kaza, duk abin da ake tare da su ake yi. Sannan kuma nasara ta 11 da Annabi Yusuf ya ci a gwamnatinsa shine tabbatar da tsaro na dukiya da lafiyar al'umma. Kowa ya ji cewa zai iya fita ya je ko ina, baya jin tsoron 'yan fashi, baya jin tsoron kidnappers, baya jin tsoron 'yan ta'adda, baya jin tsoron wane ne. Wannan kuma waye zai maka shi? Gwamnati ne. Mutane za su iya wannan da kansu? In ka ce mutane sai sun je sun yi noma, an ji. Eh, wutar lantarki ba za mu iya samarwa ba, sai ka sayi janareto, mun ji. Lafiya ba za mu iya sama muku ba, ka je kemis. Ba duk kuna zuwa ba? Don an ce ba za mu iya sama muku tsaron rai ba, kuma rai nan ba a tsaron shi a wurin mai bindiga sai da bindiga. Za ka yi kana da bindiga ne? Ta yaya za ka yi ka tsare kanka? Wannan dole haƙƙin waye? Gwamnati ne zalla take da wannan haƙƙin. To Annabi Yusuf ya mai da hankali da wannan, shi yasa ya ce wa qala dukhulu Misra insha Allahu aminina. Ya ce duk wanda ya shigo nan garin ya tsira, ba wanda zai shigo nan kuma ya ji tsoron za a taɓa lafiyarsa. In kuka shigo nan antum aminu, kuna cikin nutsuwa da zaman lafiya. Wannan shine abu na farko da ya tabbatar da shi. Kuma duk wani shugaba wallahi da bai ɗauki wannan a matsayin priority ba, to zai gane kurensa. Duk abin da ya yi ba za a ga alherinsa ba, kuma duk abin da ya zai rushe ba za a ci amfaninsa ba idan dai babu tsaro na mutane. Abu na gaba da Annabi Sulaimanu alaihi salam, Annabi Yusuf alaihi salam ya ci nasara da shi, shine Annabi Yusuf ya iya siyasa. Ka san duk wannan abu da muka faɗan fa sai ka haɗa kuma da iya siyasa. Me za ka faɗa wawa a yaushe ta yaya? Ba komi ake faɗa ba, kuma ba wa kowa ake faɗa ba, kuma ba a ko'ina ake faɗa ba. Amma mutum bai iya ba sai ya faɗi wata magana ɗaya, ita za ta ɓata masa gaba ɗaya siyasarsa. Shi yasa ka iya wa bakinka, kuma in ka zo magana ka san wa za ka faɗa. Annabi Yusuf alaihi salam, in ka duba duk cikin tarihin nan za ka yi ta jin inda ya amfani da siyasa da kuma tsananin experience akan yanzu Allah ya ce wa ja'a ikhwatu Yusuf fa dakalu alaihi fa arafahum wa hum lahu munkirun. Inda zai kwafsa a siyasa da sai yayi barar yadda suna zuwa da su gane shi, da kuma ya bata, sai ya bata da yayi duk abin da ya sa har aka gama yadda ya tsara wannan abun ba inda ya felin, saboda bai kwafsa da zai sa sun gane shi ba. To kar ka yadda a matsayinka na ɗan siyasa kana da wani plan ɗinka a ɓoye, kana da wani hidden agenda, ka bari wani ya gano ka. Kana da manufar za ka fito, ba za ka fito ba, ba ka so a gane, to ka yi yadda za ka iya ta yadda abin da kake so ka ɓoye ka iya ɓoyewa, abin da kake so ka nuna wa mutane fari alhali baƙi ne, ka iya ka nuna musu, inda manufarka a ƙarshe mai kyau ne. Yana daga cikin siyasar Annabi Yusuf a nan shine wato da ya ce ij'alu bida'atahum fi rihalihim. Wannan tactics ɗin da yayi na cewa yana so ya riƙe ɗan uwansa, waye koya masa? Shi da kansa ne yayi ƙoƙari ya gano. Allah ya ce mu muka shirya masa, yasa aka sa kayan da ake so don ya riƙe ɗansa. Kaga bai amfani da ƙarfin mulki ba. Akwai abun da in kana so a juya ba da ƙarfin mulki zaka sa a je a juya mutane ba, a'a, wayo zaka iya musu ka sa su miƙa wuya, ba sai ka yi amfani da ƙarfin soja ko ɗan sanda ba. In ya ce zai amfani da ƙarfin soja ko 'yan sanda, zai iya ko ba zai iya ba? Duk yaron zai iya kama su, amma ba haka za a yi ba a lokacin. Sai musu wayo ya kama har su da kansu ka zo suna wa ma shahidna illa bima alimna. Sai gashi mu muke shaida da kanmu an kama ɗan uwanmu.
Iya siyasa ne wannan. Yana daga cikin iya siyasarsa shine abu ya an gaya masa abun da ya ɓata masa rai, amma ya haƙuri ya danne. Fa asarraha Yusufu fi nafsihi. Kana matsayin ɗan siyasa, ba duk abun da ya ɓata maka rai sai ka nuna ba. Ka yi haƙuri, ka iya dannewa, kuma ka iya shanye adawa. Wanda ya yi zagi, ya yi adawa, ya yi waye, ka yi aikin da shi da kansa zai zo ya ce, "Kai, ni ma na miƙa wuya, a tafi tare da mu." Amma ka ce da za a dannewa ne, a kashewa ne, a yi wane ne saboda yana adawa don a yi silencing ɗinsu, wannan ba zai kai ka ko ina ba. Wani ya ɗan faɗi abu kaza, ya kulla ta can, a je a kama wancan ma, a je a kama, ba inda zai kai ka. Sai zama baka yi wani abin kirki ba, kana ta kame kame, kuma har ka gama shekaru ka kama, kai ma daga ba a zo a kama ka. Ba duniyar kenan ba. Fa'ida ta 13 shine Annabi Yusuf alaihi salam ya yi shugabanci ne irin yanda akwai inda za a dake a sa ƙarfi, akwai kuma inda za a yi lalama. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da muka faɗa, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske wa duk wanda yake da ofis. Akwai abin da in ka zo za ka ce dole a yi, kuma ba za ka sassauta ba. Akwai kuma abin da za ka sauka ka bi ta lalama, ka lallaɓe su. Amma dole sai kana da ƙarfin tunani, shi yasa ya ce alim, dole harka ce ta ilimi. Sai ka iya da mutane, su dukkansu su taru su kasa iyawa da kai kai kaɗai, kai kuma ka iya da su duka. Kaga dole sai da ilimi a ciki. Shi yasa Annabi Yusuf alaihi salam ka ji shi yana cewa waɗannan, "Ala tarawna anni ufil kaila wa ana khairul munzilin." Wannan magana akwai manufa a cikinta. Yana lallaba su, yana gaya musu, "Ai na yi aikace aikace, ai mu muka yi kaza, mu muka yi kaza kaza." Amma da aka zo kuma sai ya ce, "Fa in lam ta'tuni bihi fala kaila lakum indi." Yanzu kuma yana bada standing order ne, command ne, ko ku yi kaza ko ba za a muku kaza ba. Shikenan. Akwai mutanen da in ka zo aiwatar da wani abu zaka ce dole a yi, akwai kuma waɗanda sai ka rarrashe su, ka lallaba su. Abu na 14 da Annabi Yusuf alaihi salam ya ci nasararsa shine sa ido akan aikace-aikacen duk da ya sa a yi. Baya zuwa ya je kwanta ya bacci, sai a kawo masa report ya karanta ko ya gani a jarida an buɗe wuri kaza. A'a, shi zai je da kansa. Shi yasa duk abin da ya yi nan zaka je akwai muhasaba. Allah ya ce, "Falamma jahazahum bi jahazihim." Shi yake yi da kansa. Kai ku dura, wa qala li fityani, su dura, shi kuma yana tsaye yana gani. Saboda duk yadda za ka yi ka sa aiki, in ba za ka rinka zuwa kana sa ido ba, to wallahi za ka yi aikin baban giwa ne. Za ka yi ta gina wanda ka sa shi ya yi aikin ne. Sannan a turo ne a gidan rediyo ya ce, "Mun samu, mun samu rabonmu, muna godiya." Kai ka ɗauka da gaske ne. Wancan wanda yake cikin miskini bai ma san an sa a rediyon ba, amma wanda ya karɓi nasa ko aka san masa shi aka sa shi a gidan rediyo ya yi magana. Kar ka yi amfani da midiya ka yarda da cewa gaskiya ce. Midiya daban, gaskiya daban. Ka je ka gani midiya suna report, kai ma kana report, amma ba kai kuma kana shugaba kana karantawa a jarida. Fa'ida ta gaba ita ce Annabi Yusuf alaihi salam yana da faɗin zuciya. Duk shugaba dole ya zama yana da yalwar zuciya ta yanda zai iya ɗaukan manya-manyan abu kuma ya yafe. A masa ba daidai ba ya haɗiye, kuma in a zo sakawa ya saka da kyakkyawa. Shi yasa ya ce, "Innahu man yattaqi wa yasbir." Shi dole sai ka yi haƙuri. Shi yasa kuma sun gama itirafi sun yi laifi, sai ce, "La tathriba alaikum al-yawm." Ku je, ba matsala, na yafe muku. Duk shugaba dole sai ya zama zai iya ɗaukan haka, a masa ba daidai ba ya haƙura. In dai ka ce za ka yi shugabanci kuma ka ce za ka take kowa, ba za ka yi haƙuri in an maka ba daidai ba, to ba za ka iya mulkin ba, gara ma ka bari. Abu na 16 na kusa da ƙarshe, don abubuwa 17 da muka samu, shine yadda Annabi Yusuf alaihi salam, kai bari bar wannan shine na ƙarshe. Na 16 shine Annabi Yusuf alaihi salam ya yi ƙoƙari duk da mulkinsa, amma ya girmama iyayensa. Ku zai zo ya muku, ya jajja, ya zare muku ido, amma ya koma gida kuma ya risina gaban iyayensa, yana neman albarka. Yana cikin abin da yake sa shugaba ya samu albarka shine samun albarkar iyaye. Sannan abu na ƙarshe da Annabi Yusuf alaihi salam ya ci nasararsa shine an dama da ƴan uwansa. Ya ɗebo ƴan uwansa su ma sun dandali arziki. Kuma duk shugaban da na kusa da shi ba su amfana ba, wallahi tir da wannan shugaban. Ai mutanenka, ai naka shine naka.
Waɗanda suke da haƙƙi na wajibi dole ka ba su. Amma aka tashi raba mustahabbi wanda kowa ma ya cancanta, to ka fara da na kusa. Ibda bi nafsika thumma man ta'ul. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Idan dukiyar gwamnati ce wanda duka kowa ma ya cancanta, kai dai kar ka ɗauko wanda bai cancanta ba. Amma mutane da yawa suna cin arziki daga nesa, danginka su kuma ba su amfana da komi ba, 'yan garinku ba su samu komi ba, mutanen ka naka ina ka wanda su suka yi ka ba su samu komi ba, to wannan mulki shi ne kake yi wallahi. Annabi Yusuf alaihi salam da ya samu sai ce ku koma ku je ku tattaro iyalanmu su zo a ci arziki. Ya ce wa'tuni bi ahlikumu ajma'ina, ya ce duk iyalanku ku je ku ɗebo su. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Ya ce udkhulu Misra, dukkan ku ku shigo Masar ku zo mu ci arziki, na samu kuma ku samu. Duk wanda ya samu kuma ƴan uwansa ba su mora ba, to wallahi bai yi abin da ya dace ba. Abin da aka hana shi ne ka yi zalunci, ka ɗaga wanda ya cancanta sai ka kawo naka ka ɗora a wurin. Amma ba laifi ba ne idan naka ya cancanta ka sa shi a wurin, saboda zai fi yin maka daidai, kuma za ka fi ma iya masa faɗa idan naka ne sama da wanda ba naka ba. Sannan za ka fi samun tabbas akan in ka rasa ya san shi ma ya rasa, amma akwai wanda shi yana zo ne dama yana so a ɓarar ne. Don haka ka sani da cewa akwai wanda za ka iya amince musu a mulki, akwai wanda ba za ka amince musu ba. Wawa ne kawai wanda zai iya jawo kowa daga nesa, saboda yana gani yana sunkuya masa, ya ɗauka daidai ne ya rabu da 'yan uwansa na kusa-kusa, ya ƙi jawo su a jika, ya amince wa kowa, daga baya ka ji an bindige shi lokaci ɗaya an yi juyin mulki. Duk mutumin da yake da wayo to 'yan uwansa zai fara jawowa ya ba su. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da aka koya daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda ya amince wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Galibin abin da yake yi zaka ga Ali, kum ya Ali, kum ya Ali. Lokacin da ya zo tafiya yaƙin Badar, sai ce wa Aliyu ya zama shine wakilinsa a Makka, a Madina. Ya ce yanzu ni zaka bar ni a cikin mata? Ya ce kai zan naɗa. Ba ka so ka zama kamar yadda Annabi Haruna ya zama wa Annabi Musa? Shi kansa Annabi Musa da Allah ya naɗa shi annabi, sai ya ce a naɗa masa wa Haruna akhi, a kamun ɗan uwana mu ci tare. Kai ka samu ba za ka jawo ɗan uwanka ba? Wannan shine ma'anar mulkin family and friends. Amma idan family and friends sun cancanta, yanzu don Allah ko kai in kana da hankali da wayo, ga ɗan garinku, ɗan addininka, ɗan jam'iyyarka, wanda ya yi fama da kai kuma yana son ka, ka sani tun baka samu ba, kuma in ka rasa ma wurinsa za ka koma, ya kawo nasa, wani ma ya kawo nasa, sai kai haka ka ce wa'yancan su ma 'yan ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, wane ne wane ne constitution, sai ka ce za ka ɗauki wancan ka bar naka, wawa ne kai. Su ka ba su mulkin ka ga ko irin haka za su yi. Ai in kana da hankali ka sani Najeriya ta kowa ne, amma kowa ya san gidan ubansa. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu.